Kasance da
Dr. Imam Ahmad Adam Al-Kutubi
domin kallon karatun littafin tarihin gidan Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam, wanda zai dinga zuwa muku kowace ranar Litinin misalin ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 8 na dare. Maimaicin shi zai kasance ranar Talata da safe misalin ƙarfe 11:30 zuwa ƙarfe 12, insha Allah. Domin sauraron darasin Kitabu Tauhid wanda zai dinga zuwa muku akwatin talabijin ɗinku ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 8:30 na dare, wanda maimaicin shi zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 12:30 a kowace ranar Litinin na rana, insha Allah.
Domin shiryarwa da faɗakarwa, ku kasance tare da gidan tibinmu na Al-Irshad.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka. Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله لنا، وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجه لنا. اللهم إن كان رزقنا بعيد فقربه لنا، وإن كان رزقنا قريب فيسره لنا. اللهم إن كان رزقنا قليل فكثره لنا، وإن كان رزقنا كثيرا فبارك لنا فيه. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته الغر الميامين. وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Yan uwana masu kallon mu a wannan TV na Irshad TV, ina muku sallama ta musulunci, wahiyar salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna roƙon Allah ya ba mu nasara akan wannan karatu na littafin Kitabu Tauhid. Muna addu'a wa shugabanninmu, ala ra'asihim fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, Allah taimake shi ya ƙara masa imani, da shi da mataimakansa a Sheikh Yusuf Sambo, sa'i na ƙasa uban matasa a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Muna addu'a wa shugabanmu na admin a Sheikh Muhammad, a Sheikh Nasir Abdulmuhyi, Allah taimake shi ya ƙara masa lafiya. Muna addu'a wa janar na 'yan agaji Alhaji Isa Waziri Gombe, Allah ya ƙara masa lafiya. Muna wa shugabanninmu na ƙasa da ƙasa, shugabannin malamai addu'a, da sauran malumanmu na ƙasa da ƙasa, da na state da na local government da na rassa. Muna addu'a wanda ainihin ya ɗauki nauyin wannan karatu na Kitabun Tauhid, DG Kashifu, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ka ji kan ma'aifanmu, Allah ka ji kan Ashek Ismaila Idris da babban malaminsa Ashek Abubakar Mahmud Gumi. To muna babin ma ja'a fi munkirayil qadar, waɗanda suka yi inkarin ƙaddara. Shine muke karanta wannan hadisi an Ubadat bin Samit annahu qala libnihi ya bunayya innaka lan tajid ta'amal iman hatta ta'lama anna ma asabak lam yakun liyukhti'ak وما أخطأك لم يكن ليصيبك. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن أول ما خلق الله القلم فقال له اكتب، فقال ربي ماذا أكتب؟ قال اكتب مقادير كل شيء حتى تقوم الساعة. يا بني إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من مات على غير هذا فليس مني. Allahu akbar. Kunji imani da kaddara yana daga cikin usulul iman. Don haka ne kai sallah, kai azumi, Ka yi zakka, ka yi haji, duk ayyukan alkhairi kana yi, amma baka yadda da asara an ya same ka daga Allah ba ne, sai ka ɗora a wani. Ko haɗari in ya same ka sai ka ce wani ya jawo ma. To wannan baka da sallah, baka da azumi. Saboda mene? Saboda baka yi imani da kaddara ba. Ita kaddara tana daga cikin usulul iman, tana daga cikin tsantsan ginshiki na imaninka da Allah. Shine ke kaddara umur, maqadirul umur, shine ke kaddara al'amura gaba ɗaya. To wannan hadisi kenan wanda Ubada bin Samit ya rawaito, yana yi wa ɗansa wa'azi. Ana so ka rinka karantar da 'ya'yanka, ka rinka zama da su domin su koyi kyakkyawan ɗabi'a. Bayan sallan magariba kafin a yi bacci ko bayan sallan isha, a samu wani lokaci na karantar da yara Alkur'ani. Haka kuma bayan sallan asuba ka zauna da kai da 'ya'yanka ka karantar da su tauhidi, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, la ma'budu bi haqqin illallah. A karantar da su sunna, a karantar da su fiqh, a karantar da su ibada, a karantar da su imani, a karantar da su kaddara. To wannan Ubada ta bin Samit yana zaune da ɗansa yana masa wa'azi, kamar lokacin da Lukman iz yusi ibnahu, zaka ji duk mutanen kirki suke wa 'ya'yansu tarbiyya. Mu ma mu yi koyi. Karka ce ayyuka sun yawa, baka zama da iyalanka, baka zama da 'ya'yanka ko da minti 30 ko da awa ɗaya, ku tattauna al'amura na addini, wanda ko wannan fa muhimmi ne fa. Mu karantar da 'ya'yanmu salasa usul: ma'rifatu abdu dinihi, ma'rifatu abdu rabbihi, ma'rifatu abdu rasulihi. Mutum ya san Allah mahalicci, ka sani, ka sanar da 'ya'yanka, kuma ka san addininka, ka koyi addini, ka koyar da 'ya'yanka, kuma ka san manzon Allah, ka karanta tarihinsa, ka karanta sunnoninsa, rayuwarsa, yadda za ka samu shiga kabarinka lafiya. Su ne tambayoyin da za a yi maka. Man rabbuka, ka gani, za ka amsa. Wa ma dinuka, ka gani, za ka amsa. Wa man rasuluka, za ka amsa. Me addininka? Wane ne ubangijinka? Me addininka? Wane ne annabinka? To wannan tambayoyi ke jiranmu. Idan ba mu zauna mun karantar da kanmu ba, kuma ba mu karanta ba, kuma ba mu karantar da 'ya'yanmu ba, to fa za mu yi da na sani. Ku duba wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ɗora ɗansa akan tsantsan imani. Ya ce, ya bunayya, ya kai ɗana, innaka, ka sani cewa kai, lan tajida ta'amal iman, ba za ka samu ɗanɗanon imani ba. Wato ba za ka samu imani ba kenan. Idan mutum ba shi da ɗanɗanon imani, wato bai ma ɗanɗani imanin ba kenan. Shi ma'ana ba shi da imanin kenan. Kenan kai ɗana, ba fa ba, kamar ya ce ne kai fa ɗana fa ba ka fa da imani. A yaushe? Kaga kamar ɗan ne ya tambaya a yaushe kenan? Sai ya ce hatta ta'lam, har sai ka san annama asabak, duk abin da ya same ka, ka fita ka fada rijiya, ka fita ka fada rami, ka fita mota ta faɗi da kai, ka fita gidanka ya kama da wuta, ka fita matarka ta mutu, ka fita ɗanka ya mutu, ka fita bala'i ya tashi a ƙasa. To ka sani cewa lam yakun liyukhti'aka. To wannan abu da ya faru, in kai ya samu, in ma wani ya samu, to ba abin da za a yi ya kuskure wannan abu. Wato abun dole ne sai ya faru. Ma asabaka lam yakun liyukhti'aka, abin da ya same ka ba a rubuta ya saba maka ko ya kuskure ka ba. Wa ma akhtaka, ka fita wani riba ne, wani kyauta za a yi maka, wani ci gaba za ka samu, wani abu ne aka yi maka albishir za a baka wani kuɗi, amma kuɗin nan bai zo ba, to ka sani lokaci ne kawai. In ko ya zo ma an ce ba a baka ba, abun ya kauce ma, to daman ba naka ba ne. Ma akhta'aka lam yakun liyusibak, abin da ya karkace maka ya kuskure ka, to daman ba zai same ka ba, ma'ana ai ba naka ba ne.
Menene dalili ya abana? Kamar ya tambaye baban me dalili, sai ce ai ga dalili, sami'tu Rasulallah, na ji manzon Allah mai tsira da amincin Allah, wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi, ya kul, ba sau ɗaya ba, sau da yawa yana cewa inna awwala ma khalaqa Allah, awwala ma khalaqa Allah, farkon abin da Allah ya halitta tun ma ba mutum, ba ma dalilin mutum, awwalu ma khalaqa, farkon abin da Allah ya halitta a duniya, alƙalam, alƙalami, alƙalami, wato shine kaddara kenan. Shi wannan alƙalami shine na rubutun duk abin da ɗan adam zai faru da shi, da lokacin da za a haife shi, da shekarun da zai yi a duniya, da ranar da zai mutu, da arzikinsa, da rayuwarsa. Kowa fa shi wannan alƙalami mala'ika ne. Wayan suka ce mala'iku suke, mala'ika ne ake kiransa ƙalam. Wasu kuma suka ce a alƙalami dai wannan na rubutu, domin shi Allah idza arada qudiyal murad, in yana son abu kawai abun kawai sai kun fa yakun, amruhu bil kafi wan nun, fartaziq Allah mimma fi khaza'inihi fa inna rizqaka bainal kafi wan nuni, la takhda'anna li makhluqin ala tama'in fa inna dhalika naqsun minka fi ad-din, fartaziq Allah mimma fi khaza'inihi fa inna rizqaka bainal kafi wan nun. Yace la takhda'anna, kada ka walakanta kanka ala dama'in saboda kwaɗayi. Fartaziq Allah mimma fi khaza'ini la takhda'anna li makhluqin ala tama'in fa inna dhalika naqsun minka fi ad-din. Wannan tauyaya ne ka ce malami ko wani kana bin ainihin kofofin mawadata, masu mulki, masu sarauta, fattahimu dinahu, aka ce a tuhumci addininsa. Ka zauna, arziki zai zo. Ba wai ka zauna ba, ka tafi nema, babu laifi ka nema. Amma wannan baiti yana nuna ka yi ta faɗa nan, ka faɗa can, ka je can, ka wulaƙanta kanka, ka zubar da mutuncinka. La ta kaza anna li makhluqin ala dama'in fa inna zalika naqasun minka fi dini. Yace tauyaya ne a gare ka da addininka. Fartaziqillah, daga hannu mana roƙi Allah. Fartaziqillah mimma fi khaza'inihi, cikin abin da yake taskokinsa. Fa inna rizqaka, arzikinka ka sani, fil kafi wan nun, yana cikin kun fayakun. To kun ga imani kenan da kaddara. Arzikinka kun fayakun, arzikinka a rubuce yake. Abin da yake gaya masa kenan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon abin da Allah ya halitta qalam, fa qala lahu uktub, sai Allah ya ce wa alƙalami rubuta. Alƙalami bai san abin da zai rubuta ba, Allah ya magana da alƙalami. Alƙalami ya ce ma za aktub, me zan rubuta ya Allah, me zan rubuta ya Rab? Uktub maqadir kulli shay, ka rubuta kaddara, lokuta, yawa na kowane abu, lokacinsa da adadinsa da kwanakinsa da ranar da zai kawo da ranar da za a kawo shi. Kulla shai. Kun ga komi kenan, aiwa abun na kira tufidul umum. Komi Allah ya rubuta shi da kaddara, komi Allah ya kaddara masa. Ko arziki ne akwai gwargwadon naka, ko ɗaukaka ne akwai gwargwadon naka, ko gida ne akwai gwargwadon naka, ko mata ne ma akwai gwargwadon naka, ko 'ya'ya ne akwai gwargwadon naka, ko lafiyan nan ma da muke ciki akwai gwargwadon lafiyanmu. Idan ta ƙare to lamari sai ya zama ya birkice maka, sai a sha ƙwaya, sai a yi allura, ina saboda ƙaddara ta bi ta kan lafiyanka. Inna tabiba lahu ilmun yadillu bihi iza kana fil ayyami ta'jilu hatta iza man tahar rihlatahu hara tabibu wa hanathu al-aqaqiru. Inna tabiba, shi ka sani likita, lahu ilmu, yana da ilimi na sanin waraka da kuma sauƙi. In kana fil ayyamu ta'khiru, idan akwai sauran kwanakin da Allah ya kaddara ma, hatta idza man tahar rihlatahu, har idan kwana ya ƙare, hara tabibu, da an yi allura sai ka warke, da an yi ba da ƙwaya sai a sha sai ka ji garau.
Amma kuma yanzu an yi allura, jiki ya daɗa kumbura, an ba da magani, jiki ya daɗa sakwarkwacewa. To sai ka yi da imani da ƙaddara, ka ce salamun ala duniya. To sai ka sallama, ƙaddara ya bi ta kanka, kwanakinka, lafiyanka a rubuce yake, ya ƙare. Uktub maqadira kulla shay, ka rubuta ƙaddarori na kowane abu. Shi yasa wani hadisi ya ce in za ka rasu sai mala'iku huɗu su sauka ɗaya bayan ɗaya. Na ɗaya ya sauka na ce na yi gabas, na yi yamma, na yi kudu, na yi arewa, na nema maka loma ɗaya da za ka ci ka ci gaba da rayuwa, abincinka ya ƙare. Sai ya tafi. Nazala sani, na biyu sai ya sauka, na yi gabas, na yi yamma, na yi kudu, na yi arewa, na sama maka kofi ɗaya na ruwa da za ka sha, ba sauran shan ruwanka, ruwanka ya ƙare. Sai ya wuce, ya baka labari. Sai na uku ya sauka, na yi gabas, na yi yamma, na yi kudu, na yi arewa, na sama maka ƙasar da za ka taka, ƙasar ka ta ƙare, ba inda za ka taka, ƙaddara ya bi ta kanka. Sai kuma na huɗu ya sauka, numfashin nan ma da muke yi shi ma a ƙidaye yake a cikin Lauhil Mahfuz, a cikin littafin ƙaddara ma. Sai ce to numfashinka ya ƙare, na yi kudu, na yi arewa, sauran numfashinka ɗaya, lokaci ya yi. Ruhu ila khaliqihi, sai ka gare kawai ya yi sama, ya koma wajen mahalicinsa. Don haka ne uktub maqadir kulla shay, rubuta gwargwadon kowane abu rayuwar da zai yi, gwargwadon kowane abu irin lokacin da aka bashi, hatta ta koma sa'a, har kiyama ta tashi, an rubuta komai. La haula wala quwwata illa billah. To ya ce ya bunayya, kun san uba ne yake wa ɗansa darasi yadda da kaddara, abin da ya same shi nasa ne, abin da bai samu ba kar ya yi ta bakin ciki, zuciyarsa tana kuna, shi sai ya samu, shi sa ya kai. Ya ce ya bunayya, ka ji imani da kaddara ko? Ya ce to inni sami'tu Rasulullah, ni na ji manzon Allah ya ƙulu yana cewa man mata ala gairi hadha, wanda ya mutu ba da irin wannan imani ba, falaisa minni, to ba za mu haɗu da shi ba. Annabi daban, shi daban. Kenan yana koya wa ɗansa, ashe ka yi imani, ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, amma baka yarda da ƙaddara ba, to baka da imani. Kuma annabi ma ba ruwansa da kai. Ai ɗazu mun yi wani hadisi da wani yake tambayan kiyama, ya ce yaushe kiyama za ta tashi? Annabi ya ce ma za a adatta laha, mai kaza na dawa kiyama? Ya ce ma a adattu laha kasir amal illa annani uhibbullaha wa rasula, ina son Allah, ina son manzan Allah. Sai annabi ya ce to abshir fa anta ma'a man ahbabta yawmal qiyama, kana tare da wanda kake so. Sai ga annabi yana ce laysa minni, to baka tare da ni. Me yasa? Saboda ka mutu baka yadda da kaddara ba. Yan uwa, yana daga cikin usulul iman yadda da komi a rubuce yake. Allah ka ba mu imani na gaskiya, yadda za mu yadda da duk abin da ya same mu daga gare ka ne, abin kuma da ba mu samu ba to ba namu ba ne. Yan uwa, kun ji wannan hadisi wanda Ubada bin Samit ya yi wa ɗansa wa'azi. Wa fi riwayatin li Ahmad, an samu kuma Imamu Ahmad ya rawaito wani hadisi, inna awwala ma khalaqa Allahu ta'ala qalam faqala lahu uktub fajara fi tilka sa'a bima huwa ka'inun ila yawmil qiyamah. Hadisi na Imamu Ahmad ya ce Allah ya halarci alƙalami ne kawai, sai Allah ya ce wa alƙalami rubuta duk abin da zai faru a duniya tun daga farkon duniya har ƙarshen duniya. Kun ga ashe kowa da komi a ƙidaye suke, a rubuce suke, ba mai cin arzikin wani. La mani lima a'taita wala mu'ti lima mana'ata wala yanfa'u dhal jadd minkal jidd. Da haka la mani lima a'ta, duk wanda Allah ya ba wa to ba mai hana shi. To kaga hasada Ko ƙeta ko ƙiyayya akan wani abun da mutum ya mallaka, na dukiya ne ko a'a na kasuwanci ne, ko a'a na mulki ne, ko a'a na mota ne, ko na gida ne, ko na wani makami ne, mu yi fishi ko mu yi gaba, kana jin haushinsa, bai mata so ba. Saboda Allah ya kasa abun, shi ya bayar. Kuma an kaga abu ya tabbata, to Allah mai girma da ɗaukaka shi ya rubuta abin zai tabbata. La mani lima a'taita, duk wanda ka ba wa Allah ba mai hana shi. Nahnu qasamna ma'ishatahum fil hayatid dunya, mu ne muka kasa arzikinku a rayuwar nan ta duniya. Allah ke kasawa, Allah ke bayarwa. To ba ka son na wani, kana jin haushinsa saboda abin da ya mallaka, saboda matsayin da yake da shi, sawa abin da yake da shi. To aina ina imaninka da kaddara? Ga kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda bai yadda da kaddara ba, to ranar tashin alkiyama baya tare da shi. Don haka mu yi haƙuri da juna. In abu ya samu mutum na alkhairi, ka ji kai ya samu. In baƙin ciki ya samu mutum, ka ji baƙin ciki. Ya ku yan uwa, wala mu'tiya lima mana'ata, wanda kuma Allah ya hana, to ba mai bashi. Ashe kaga bayarwa da hanawa duk aiki ne na kaddarawa daga wajen Ubangiji. Wani zai ce aini mai kwazo ne, aini mai ƙarfi ne, aini mai wayo ne. Ce la yanfa'u zaljad, ma'aboci kwazo da himma da ƙarfi, ƙwazo, himma, ƙarfi ba shi da amfani sai dai wanda Allah ya amfanar. Don haka mu dawo gaba ɗaya, mu miƙa al'amarinmu, mu yadda da ƙaddara. Abinda babin kenan ke ɗora mu a kai, imanun bil qadri, imani da ƙaddara. Imamu Ahmad ya rawaito cewa inna awwala ma khalaqa Allahu ta'ala qalam, farkon abin da Allah ya fara halitta alƙalami. Faƙala lahu uktub, ka rubuta. Fajara, take kawai sai ya gudana fi tilka sa'a, a wannan lokaci da Allah ya wa alƙalami umarni, duk abin da zai faru, ma huwa ka'inun ila yawmil qiyama, tun daga farkon duniya har zuwa tashin alƙiyama an rubuce komi, ba wani abu sabo, komi yana nan a rubuce a Lauhil Mahfuz. Kowa kuma dole bi ta kan wannan layi da aka rubuta shi. Wa fi riwayatin li Ibni Wahab qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man lam yu'min bil qadri khairihi wa sharrihi ahraqahu Allahu bin nari. Wanda bai yi imani da Allah ba, kuma bai yi imani da kaddara ba, na alkhairi ne ko na sharri ne, to dan wuta ne. Ahraqahu Allahu bin nar, Allah zai kona mutum da wuta. Ina sallah? Babu. Ina azumi? Babu. Ina zakka? Babu. Ina hajji? Babu. Saboda baka yi imani da kaddara ba. Ka zo kana faɗa da wani akan wani abu da Allah ya bashi, ka zo kana jin haushin wani akan kaddarawa da Allah ya kaddara masa, ko kana fishi da kaddaran Ubangiji, to Allah zai kona ka. Mu yi ƙoƙari mu yadda da kaddara domin mu shiga cikin masu imani. Allah kai mana baiwa. An ce lokaci yayi, har yanzu dai muna imani, muna nan a cikin babin munkiriyal qadr, waɗanda suka ƙaryata ƙaddara, to ba muminai ba ne, ba masu imani ba ne. Ku biyo mu domin ku ji ƙarshen babin. Muna roƙon Allah ya saka wanda ya ɗauki wannan karantar da Kitabut Tauhid, DG Kashifu Inuwa, da alkhairi, ya yi masa albarka a zuriyarsa, a aikinsa, a kuma rayuwarsa gaba ɗaya, da haulansa, iyaye da kakanni da yan uwa da abokanan arziki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabu ka ɗauka.